A wani biki mai ƙayatarwa da kuma ya samu halartar muhimman mutane daga ɓangarori daban-daban na rayuwa da suka halarci bikin yaye ɗaliban cibiyar nazarin harshen Larabci da ilimin addinin Musulunci ta Ahmad Asha, wanda aka gudanar ɗakin taro na Muhammad Asha da ke kwalejin ƙere-ƙere ta tarayya da ke Ƙauren Namoda. Ɗaliban sun karanta sassa daban-daban na Alƙur'ani mai girma da wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkan biɗa ɓata ce.
Murattabatin, abun jerantawa.
Da yake jawabinsa, shugaban cibiyar Alhaji Umar Ibrahim ya yi tsokaci dangane da takaitaccen tarihin makarantar. Da yake gabatar da nasa jawabin, mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga gwamnatoci a dukkan matakai da su ba da muhimmanci akan ilimin matasa a cikin tsare-tsaren su.
Kuma duk da yara ke biyan kuɗin makaranta da yan firamare, yan abun nan, ni a kawo min, ni zan biya wannan. Ko bayan mun biya kuma, sannan muka ce su malaman ma da su ma sun ana ba su dan ya ce mashi allowance. To su ma mun ɗauke makaranta, mu ma za mu biya allowance din su ma su yi karatun su.
Gwamnan jihar Zamfara, wanda sakataren gwamnatin jiha Alhaji Kabiru Balarabe Dan Isa ya wakilta, ya bayyana ƙudurinsa na tallafawa cibiyar da manufar yaɗa ilimin addinin Musulunci.
Ina kuma tafi da sako na mai daraja gwamna cewa a sanar da masarauta da al'umma wannan masarauta ta Ƙaura cewa shirye-shirye sun kakama wajen kafa College of Islamic Legal Studies a nan Ƙauren Namoda.
Tun farko a jawabansu, shugaban taro kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, mai martaba sarkin Zamfaran Anka Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da mai martaba sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha, sun yaba ma namijin ƙoƙarin mai alfarma sarkin musulmi wurin yaɗa ilimin addinin Musulunci a faɗin masarautun ƙasar nan.
Mu kuma za mu ci gaba da bayar goyon baya insha Allah ga makaranta, a ƙara faɗaɗa ta kamar da aka hasashe ta zan jami'a. Muna goyon baya wannan.
Kuma insha Allah wannan masarauta, wannan gari na Ƙauren Namoda, za mu riƙe ilimi a matsayin abin da muke bahari da shi. Wannan makaranta, kamar yadda aka yi bayani, ta yaya ɗalibai har wanda ya je dakta na Alkur'ani.
A jawabin sa, kantoman ƙaramin hukumar mulki ta Ƙauren Namoda Alhaji Nasiru Ya Kamata ya gode wa dukkan waɗanda suka halarci taron tare da ba da gudunmawa. An gabatar da lambar girmamawa ga mai alfarma sarkin musulmi da marigayi sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda Alhaji Muhammad Ahmad Asha da ma sarkin Kiyawa mai ci Alhaji Sanusi Muhammad Asha, tare da wasu 'yan asalin masarautar akan irin gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban ilimin addinin Musulunci a faɗin masarautar. Daga Ƙauren Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.